Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 66 wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Duk zuciyarsa ta yi masa sanyi, amma ya san bai bi da ita ta hanyar da ta dace ba wajen saduwa da ita. Zuciyarsa ta dinga dasa shi aibin da ya aikata, yayin da ya dinga jin tamkar ya aikata ba daidai ba a game da ita. After all dai ya san matarsa ce, bai kamata ya zauna yana damun kansa da wani banzan tunani ba. Don haka zuciyarsa ta bashi ƙarfin gwiwa miƙewa, ya yi wankan tsarki mai haɗe da alwala, kana ya fito. Ya zira jallabiyarsa tare da shimfiɗa prayer mat, ya soma gabatar da nafilfili da addu'a Allah ya sa ƙwallonsa ya kai ga shiga raga. Ba shi ya shiga yanke nafilfilin da yake yi ba, sai bayan da ya soma jin kiran sallah daga masallacin da ke cikin gidan. A sannan ne Dini ya katse nafilfilin nasa. Ya zauna yana lazumi har zuwa sanda aka tada sallah. Kana ya miƙe gabatar da sallah asuba ya koma ya kwanta ya rikitattun idanun shi. Da safe sai da ya makara wajen tashi saboda bai wani samu isasshen bacci sosai ba. Haka dai ya shirya cikin sanyin jiki ya nufi ɗakin Ummi. Nan ya same ta a rigingine akan gado, hannunta riƙe da carbi tana lazumi. Safina tana ganin shi ta miƙe tsaye tana gaida shi, sannan ta bar ɗakin ta koma falon Ummi. A hankali Ummi ta zuba masa idanunta tana kallon sa tare da nazarinsa har da ya ƙaraso inda take ya zauna a gefenta. First love, mun tashi lafiya? Ya tambaya kansa a ƙasa yana kallon gefe ɗaya. Cikin kulawa ta kalle shi, kana ta sake dubansa da kyau. Dini ya shiru dai bai ce mata komai ba, don ya rasa ta inda zai so mai Ummi bayanin aika-aikar da ya yi. Don haka kawai ya miƙe tsaye yana cewa, "First love, ki min addu'a ni zan fita ofis, amma dan Allah ki riƙe waya a hannunki. Idan na kai ofis ɗin zan kira ki, akwai abin da nake son in sanar da ke." Ummi ta ci gaba da dubansa tana mamakin abin da ya ce, "Ko baka da lafiya ne?" Ummi ta tambaye shi. "Lafiya lau nake First love, ki dai riƙe waya a hannunki." Ummi ta ce, "To Allah ya tsare, a dawo lafiya." Ya fice daga ɗakin cike da takunsa na ƙasaita da ɗaukar hankali. Bayan fitar Dini, Ummi ta shiga tunanin me Dini yake son gaya mata da har ya kasa duban idanunta ya sanar mata. Lallai kowane irin magana ce wannan, to tana da girma matuƙa kuma matsala ce a cikinta, domin yaronta baya ɓoye mata komai da ya shafe shi. Bayan kamar minti 30 da fitar shi, kiran shige shigo cikin wayar Ummi. Jikinta har rawa yake wajen ɗaukar waya tare da sallama. Ya amsa muryarsa a kasalance, sai kuma ya shiru. Dini ina jin ka, tun bayan fitarka hankali na yake a tashe, ka sanar da ni abin da yake damun ka tun kafin zuciyata ta buga, ka ji ko?" Dini ya rintse idanun shi sosai tare da fidda numfashi dan yana jin kunya abin da zai faɗa ɗin. Sannan da ya daure ya ce, "Daman na ce Ummi," sai kuma ya shiru. "Ka ce me Dini? Kai mun magana mana." "Ummi ki nutsu, ƙoƙari nake kenan in sanar miki akan yarinyar nan ne, wato Nabila." "Mhm. Me ya same ta? Ina sauraron ka." A hankali Dini ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ci gaba a taƙaice ce, "Wallahi First Love, aika aika ne mata ba tare da na sani ba, dan Allah First Love ki je ki duba ta, tana cikin wani hali." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi ta shiga jirowa babu ƙaƙƙautawa, ta miƙe tsaye riƙe da waya tana salallami. "Yanzu Dina abin da ka aikata kenan shine ka gagara ka gaya min sai a waya? Idan wani abin ya samu ɗiyan mutane me kake son na cewa iyayenta?" Muryarsa a sanye yake son cewa, "I'm sorry First Love." Nan dai hangin ɗin kiran don bai son jin tashin hankalin umminsa, baya son jin duk wani abu na tashin hankali game da shi da za ta shiga. Jiki na rawa Ummi ta nufi ɗakin Nabila. Kwance ta iske ta tamkar wata matacciya akan gado. Gaba ɗaya gashin kanta ya tarwatse, ko fuskar ta ba a iya hangowa. Ummi ta fashe da kuka tana ƙarasowa gare ta tare da ɗago hannunta. Ta ji ya saki, aiko a gigice ta hanyar bayi da sauri ta ɗebo ruwa ta shiga kwara mata. Duk irin ruwan da Ummi ta dinga watsawa Nabila bata farka ba, hasali ma ko motsawa bata yi ba. Hankalin Ummi ya kai ƙololuwa wajen tashi, bata san lokacin da ta isa inda Nabila ke kwance ba. Ta rungumo ta gaba ɗaya zuwa jikinta tana jijjiga ta tare da kiran sunanta. "Nabila, Nabila, please tashi." Still shiru, babu ko alamun numfashi a tare da Nabila. Ummi ta tsorata da ganin halin da yarinyar take ciki. A gigice ta ɗauki wayarta ta soma neman layin Dini. Kira ɗaya ya ɗauka. "First love." Ummi ta fashe da wani irin matsanancin kuka sannan ta ce, "Kai wato kana can kana lamarinka, ka bar yarinyar mutane cikin halin ha'ula'i, to wallahi ka zo don ubanka, dan ka kashe yarinyar mutane." Nan dai ta ajiye wayar ba tare ma da ta katse ba, ta ci gaba da jijjiga Nabila tana kuka da kiran sunanta. Ba a yi cikakken mintuna 15 ba sai ga Dini. Ya iso tare da doctor ɗin da ke duba ma'aikatan gidan. Allah ya sa dai babu kowa a wannan lokacin, domin Zinat a wannan lokaci ta tafi makaranta, yayin da Safina kuma sun fita tare da Laraba zuwa wani wajen.
A rikice ya ƙarasa shigowa ɗakin, idanun shi ƙyam akan Nabila wadda ke kwance, zuciyarsa na bugawa. Ya juyo da sauri yana tambayar Ummi, wani halin ake ciki? Ummi ta dube shi tare da watsa mata wata uwar harara. Shi kansa ba zai iya cewa ga irin ruɗanin da ya shiga ba sanda ya shigo cikin ɗakin ya ga halin da yarinyar mutane take ciki. Banda ambatan sunan Allah babu abin da yake a ƙasan zuciyarsa. Ya kasa cewa komai sai nuni da yawa likitan da ta soma yin abin da ya kawo ta, domin ji yake ina ma ƙasa ta tsage ta buɗe ya shige ciki, tsabar kunya da yake ji a wannan lokaci. Ba kuma kunyar kowa yake ji ba face kunyar mahaifiyarsa. Haƙiƙa ba ƙaramin aika-aika ya aikata wa yarinyar mutane ba. Gyaran murya da doctor ɗin ta yi ne ya dawo da shi duniyar tunanin da ya afka na wucin gadi. Dan Allah ka taimaka ka kai min ita zuwa ɗakin ƙasa, ko na samu domin duba ta, in ji doctor. Dini da ke tsaye tamka an dasa shi, sai a lokacin ya dawo cikin nutsuwarsa. Take suka haɗa idanu da Ummi, kallon kallo suka yi juna. A hankali ya ƙasa da kansa tsaba kunya da ta rufe shi. Da taimakon Ummi, doctor ta samu ta duba Nabila. Still idanun Ummi da Dini wanda ta kafe shi da su suna kansa, mamakin abin da ya aikata kawai take. Doctor ta ɗago tana duban Ummi ta ce, gaskiya madam, wannan abin ya yi tsanani da yawa. Gashi ni yanzu bani da kayan aiki a hannuna, kuma na duba nan ban samu ba. Abubuwan da zan mata amfani da shi babu su a nan, amma mafi sauƙi ku tafi hospital mafi kusa da ku. Dini ya tsare ta da idanun shi, yana mata wani irin duba na taɓin hankali. Kana a hasale ce, ki wace irin stupid doctor ce da bata san aikinta ba? I think doctors suna yawo da kayan aikinsu. Shi ne kawai zaki zo kina gaya mutane ba ki da kayan aiki? Haka kika zo min gida with empty hand? Me haka? Dini ya ja tsaki. Ummi na gama jin abin da doctor ɗin ta ce, ita kuma ta kira direbanta tana ƙoƙarin ɗaukar Nabila. Shak Dini ya sa hannun shi ya ɗauki Nabila cike da sauri ya nufi motarsa da ita. A daidai lokacin da Ummi ta ƙarasa fitowa ta kira sunan shi. Dini ya tsaya yana jiran jin abin da za ta ce. Kai min ita bayan mota. Da hanzari ya kai ta bayan motar Ummi ya kwantar da ita. Ummi ta shiga da sauri. Dini ma ya zagaye buɗe gidan gaba zai shiga. A fusace Ummi ta dakatar da shi. Kada ka sake ka shiga cikin wannan kaɗin. Ban yadda ka shiga wannan motar ba. Idan kuma ka shiga, za ka ga abin da zai biyo baya. A ruɗe Dini ya ƙame tamkar wanda aka yi wanka da ruwan sanyi, yana kallon Ummi jin kalmar da ta fito daga bakinta. Tuni jikinsa ya kama rawa. Ya sauke idanun shi kan fuskar Nabila wadda ke kwance tamkar wata matacciya. Cikin rawar murya ya ce, Ummi, ba tare za a tafi da ni ba? Ya tambaya cike da tashin hankali yayin da idanun shi suka gama canza kala tamkar garwashi. Ummi ta dubi direba wato Kulle ta ce masa ya ɗauke ta zuwa asibiti. Dini ya buɗe baki zai sake magana. Aiko sai Kulle ya figi motar da gudu yana danna hon da ƙarfin gaske har securities ɗin da ke bakin gate ɗin estate ɗin suka miƙe tsaye charko-charko. Da sauri Dini ya shiga motarsa. Sule ya ja suka bi bayan motar su Ummi. Lokaci ɗaya Ummi da Dini suka yi fakin. Dini ya buɗe motar da sauri ya fito ba tare da ya tsaya Sule ya buɗe masa ba. Ya shiga reception tare da wata doctor suka fito. Dini ya sake ɗaukar Nabila ya ciki da ita, ya dare ta a maternity. Doctor tare da wasu nurses guda biyu suka soma bawa Nabila taimakon gaggawa. Doctor ta ce da Dini ya musu excuse, wato ya ba su waje, sannan ta buɗe kafafun Nabila ta zaro idanu waje sakamakon ganin yadda ta ga gaban Nabilan gabaki ɗaya ya face-face. Doctor ta dubi Ummi da kallon tsoro. Madam, raping ɗinta aka yi? Ummi ta buɗe baki da ƙyar ta ce, mijinta ne ya mata wannan aika-aikar. Doctor ta girgiza kai kawai tare da so mai mata treatment na musamman ta ce, sai fa an mata stitching a wajen inda aka aikata wannan mummunan al'amari domin za ta iya samun matsala a gabanta in ba a yi hakan ba. Ummi ta ce, please doctor, do anything possible to help her. I don't want to lose her. Ta faɗi hakan hankalinta a matsanancin tashi. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta tamkar ba ita ce mai lafiya ba, ta zama tamkar wata mara lafiya, ko in ce tamkar ma Nabila, domin har ta ba wa doctor ɗin tausayi. Da haka doctor ɗin ta yi ta ba ta haƙuri akan ta kwantar da hankalinta, babu abin da zai sami yarinyar. Ba a ɗauki dogon lokaci ba aka gama ɗinki gaban Nabila tsaf. Dini da ke tsaye yana ta faman patrol a reception. Nan ya ga an turo Nabila akan gadon marasa lafiya ba ta ko motsi tamkar wata matacciya. Ya hanzarta bin bayan nurse ɗin da ke tura ta zuwa ɗakin hutu. Bayan ya shiga tara an kwantar da ita tare da ɗaura mata drip. Sosai ya matso kusa da ita ya zuba mata rikitattun idanun shi yana ƙare mata kallo. Gaba ɗaya ta gama fita hayyacinta, bata ma san a duniya da take ba. Haka kawai dinga jin tausayin yarinya yana taso masa tun daga kan tsintsiyan kafafun shi har zuwa kan shi, ya gaure da jinin jikinsa tare da circulating a ko'ina na jikin nasa. Ya daɗe a tsaye a gabanta kafin daga baya ya miƙe tsaye zuwa jikin windo ya tsaya. Daga inda yake yana hango Kulle da suke zaune suna hira shi da Sule. Ran Dini ya sake hasala.
Wato su ba ma su damu da matsalar komai ba, hirarsu ma suke hankali kwance. Ya ja tsaki yana sake juyowa ya kalli Nabila, still har lokacin dai bata motsa ba. Bayan awa 4 da yi wa Nabila ɗinki, to a wannan lokacin dai za a iya cewa da sauƙi, domin har dai zuwa lokacin za a ce bata farka ba. Abin da ya ƙara tashin hankalin Ummi kenan, tsoro mai tsanani ya shige ta, kada fa 'yar mutane ta margaya a hannunta. Zinat ma ko da ta dawo bata iske Ummi a gida ba, ta kira Ummin tana tambayar ta inda take. Ummi ta sanar mata da suna asibiti, Nabila ce babu lafiya. Ta yi tsam da ranta na wani saƙon, sannan ta ce, "To shikenan, Allah ya bata lafiya, sai kun dawo." Ummi gaban dakto tana tambayar ta me yasa har lokacin Nabila bata farka ba, hasali ma ko motsawa bata yi ba. Dakto ta zuba wa Ummi idanu tana sauraron ta har Ummi ta dasa aya, sannan ta ce, "Yadda abin yake shine, yarinyar ce ta yi doguwar suma mai tsanani, shi yasa kuma dama hakan yana faruwa yayin first night ɗin mace." Doctor ta yi shiru, sannan ta numfasa tare da yin gyaran murya, kana ta ci gaba da cewa akwai wasu dalilai guda uku da zai iya sa mace ta kasance cikin wannan yanayi na dogon suman. Maybe ko ta ƙi yadda da mijin nata, ko shi mijin ya fi ƙarfinta. Kin san kowane namiji da irin tasa halittar da Allah yake masa. To idan aka ci sa'a mace ta haɗu da irin wannan namijin, to babbar matsala ake shiga, musamman in yi mata ta ƙarfi, hakan yakan firgita mace har ta kai ga suma. To ita ma ina zaton abin da ya faru kenan har ya jawo dogon suma a gare ta, wanda a tunanina ya kamata a ce ta farka zuwa yanzu. Amma I'm sorry to say, gaskiya rashin farfaɗowar ta har yanzu yana da nasaba ne da tablet ɗin da aka yi mata amfani da shi kafin saduwa da ita. Kuma wannan ba wani abu ba ne mai tsanani, insha Allah tunda an shawo kan matsala za ta iya farkawa at any time. Suna cikin haka Dini ya shigo cikin ofis ɗin, gaba ɗaya jikin shi a sanyaye yake. Duban ummin saye, doctor ta ɗago idanunta tana ƙare masa kallo tsaf. Haka kawai jikinta ya bata shine mutumin da ya wannan aikin. Ummi ta juyo ita ma tana kallon shi tare da watsa masa harara. "Me ka shigo yi? Tambayar ka nake, me ka shigo yi? Ko an neme ka ne anan? Oya, get out." Ummi ta faɗa hakan tana nuna masa ƙofar fita da yatsanta alamun ya fita daga ofis ɗin. Dini ya mararece fuska, "Haba Face Love, kada ki min haka mana. Na ce ka je waje kawai, bana son ganin ka, bana son ganin ka a inda nake. If possible ma ka bar asibitin nan gaba ɗaya." Jan abin da umminsa ta ce ne ya yi sanadiyar da zuciyarsa ta tsaya cak ta daina aiki na wani lokaci, tukun ta ci gaba da bugawa da sauri-sauri. Ji yake maganar ummin ba iya kunnen shi kaɗai ya tsaya ba, har zuciyarsa yake jin komai. Gaba ɗaya zuciyarsa ta gama jagulewa. Haƙuri kawai yake son ba umman nasa akan fushin da ta ɗauka da shi, amma yana tsoron tashin hankalin da za ta sake jefa shi ciki idan ya kuma furta wata kalma ta daban. Ba shakka ya san ya aikata kuskure mai girma wanda har ta kai ga umminsa ba ta son ganinsa a kusa da ita. Shi kansa bai san abin da ya sa ya aikata wannan kuskuren ba, sannan kuma bai san abin da kuskuren zai haifar ba, domin da bai aikata hakan ba. Hakika ya san umminsa tana matuƙar ƙaunarsa da ƙaunar duk abin da yake so, za ta iya miƙa dukkan rayuwarta saboda ƙaunar da take masa. Babu abin da umminsa take so da gani kamar shi a rayuwarta, amma ga shi yau sanadin abin da aikata ya sa ummin nasa tana korarsa daga kusa da ita. Take nadama mara iyaka ta shigi zuciyarsa, ya san da bai wa yarinya amfani da tablets masu ƙarfi ba da bata shiga halin da take ciki ba. Muryarsa can ƙasa kamar mai koyon magana ya ce, "Na girman Allah First Love, ki haƙuri da abin da na yi miki, na san na yi kuskure." Yana gama faɗin hakan sannan ya juya a fusace ya fice daga cikin ofis ɗin tare da jin kanshi a wani irin yanayi da ƙyar yake iya ɗaga ƙafafun shi, ba haushin kowa ke ji ba face haushin kansa. Cikin dare Nabila ta farka ta ji duk ilahirin jikinta da gaɓoɓin jikin nata gaba ɗaya sun mutu, ga wani irin zafi da ƙasan take mata. Lokacin da ta farka idanun Ummi biyu tana zaune akan prayer mat tana addu'o'i. Ganin ta buɗe ido ne yasa Ummi ƙarasowa da sauri kusa da ita tare da cewa, "Sannu Nabila, ya jikin naki?" Nabila ta rintse idanunta kawai dan bata san abin da ya same ta ba, har Ummi take mata sannu. Ita dai ta farka ne ta ji ƙasanta a wani iri, sannan ga hannunta ɗaure da ruwa. Ummi ta ce, "Ya kike jin raɗaɗin jikin naki?" Da ƙyar Nabila ta buɗe bakinta da sauri, bakin nata a bushe ta ce, "Da sauƙi. Alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi." Tana son tambayar Ummi abin da ya same ta, amma bakinta ya mata nauyi. To dama ai dole bakin ki ya miki nauyi akan ma abin da baka san me yake faruwa da kai ba. So ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa, wanda tare suke da ɗan uwansa. Mun gode muku da jimirin saurare.